Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa Najeriya ta tsara shekaru 5 domin magance matsalar yunwa. Har wa yau za ku ji cewa ƙarin mutane 806 sun kamu da cutar corona a Najeriya. Sannan za ku ji cewa za a iya rufe layukan mutane fiye da miliyan 160 saboda dokar nan ta lambar katin shaidar ɗan ƙasa. Sannan idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa Amurka ta amince da rigakafi na biyu na Moderna. Sannan a ɓangaren labarin wasanni za ku ji cewa FIFA ta ce Lewandowski ne gwarzon duniya na bana. To kanin labaran namu kenan, yanzu cikakkunsu za su biyo baya tare da ni mai karantawa Rabiu Abdullahi. A ƙoƙarin da ake yi na ƙara inganta lafiyar 'yan ƙasa, wani shiri na samar da abinci mai gina jiki na tsawon shekaru 5 wanda zai taimaka wajen aiwatar da shirye-shiryen magance matsalolin yunwa da rashin abinci mai gina jiki a dukkan ɓangarorin Najeriya ya sami amincewar Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya kan Abinci. Majalisar ƙarƙashin jagorancin Mataimakin Shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ta amince da tsarin aikin mai taken National Multisectoral Plan of Action for Food and Nutrition, wato NMPFAN a taƙaice, daga shekarar 2021 zuwa 2025 a taronta na makon da ta gabatar. Baya ga mataimakin shugaban da ke jagorantar majalisar, akwai kuma sauran mambobi da suka hada da shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya, ministan kiwon lafiya, ministan albarkatun ruwa, ƙaramin ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren ƙasa, ƙungiyar Nutrition Society of Nigeria, abokan haɗin gwiwar ci gaba, ƙungiyoyi masu zaman kansu, ƙungiyoyin al'umma, tsohon sarkin Kano Sunusi Lamiɗo Sunusi da sauransu. Tsarin da aka amince da shi dai zai rage kaso na mutanen da ke fama da rashin abinci mai gina jiki da kashi 50 cikin 100, kuma zai ƙara yawan shayar da nonon uwa zalla zuwa kashi 65. Haka zalika zai rage saurin tashin hankali tsakanin yara 'yan shekaru 5 zuwa 18 cikin 100 nan da shekarar 2025 ta hanyar faɗaɗa fifiko mai matuƙar tasiri game da takamaiman abubuwan da suka shafi abinci mai gina jiki da kuma kula da abinci mai gina jiki. Daga batun magance matsalar yunwa a ƙasa sai kuma batun kiwon lafiya, inda gwamnatin jihar Neja ta baiwa dukkanin ma'aikatan jihar da suke sassan ma'aikatu da hukumomi da ke jihar da su yi zamansu a gida daga ranar Litinin 21 ga watan Disambar da muke ciki. Bayanin buƙatar ma'aikatan da su zauna daga gidan tana ƙunshe ne cikin wata sanarwa da aka aike wa hukumomi da ma'aikatu ɗauke da sanya hannun shugaban ma'aikatan jihar Salamatu Abubakar, inda aka ɗauki matakin domin kariya daga kamuwa da cutar corona wacce take ƙara ta'azzara a halin yanzu. Sanarwar da aka baiwa ma'aikatun na cewa a bisa ɓarkewar annobar corona zango na biyu, zallar jami'an da ke bakin ayyuka na musamman ne kawai aka ba su damar ci gaba da ayyukansu kamar yadda suka saba. Sanarwar ta ƙara da magiyar cewa don Allah a bisa wannan bayanin na sama ina rubutawa domin na sanar da ku cewa a bisa ɓarkewar cutar corona karo na biyu da muke fuskanta a ƙasar nan, mai girma gwamnan jihar Neja Alhaji Abubakar Sani Bello ya amince da kowane ma'aikacin jihar Neja ya zauna a gida daga ranar Litinin 21 ga watan Disambar shekara ta 2020 har zuwa wata sanarwar ta gaba, illa dai wannan umarnin bai shafi waɗanda suke kan ayyuka na musamman ba.
Har ila yau kan batun cutar koronan dai, hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta ce an samu ƙarin mutane 806 da suka kamu da cutar korona a ranar Juma'a. Jihar Legas ce ke da adadi mafi yawa da mutum 287, yayin da birnin tarayya Abuja ke bi mata da mutane 255. Koronar ta kuma kama mutum 36 a jihar Kaduna, sai Akwa Ibom mai mutane 29, Katsina na da mutane 25, sai jihar Rivers da ita ma ke da mutane 25, jihar Kwara na da mutane 21, sai Bauchi ke binta da mutane 19, sai kuma Kano mai mutane 15, jihar Ondo na da mutane 14, yayin da Plateau ke da mutane 13, Yobe na da 12, Nasarawa na da 11, sai Ebonyi da ke da mutane 9, Gombe na da 8, Abia na da 7, sai Delta da Imo masu mutane hurhuɗu. Har wa yau a ranar ta Juma'a, jihar Osun na da mutane 3, sai jihohin Anambra da Borno masu mutane biyu, jihohin Cross River, Edo da ma Ekiti, Jigawa da kuma Ogun ne suka kammala jadawalin da mutane ɗaɗɗaya kowannensu. A jimlace dai, adadin mutanen da cutar ta kama tun daga ɓullarta zuwa yanzu sun kai mutane 77,013, yayin da mutane 67,484 suka warke, aka kuma samu asarar rayuka 1,212. A labarin da ya shafi ɓangaren tsaro kuwa, masu garkuwa da mutane sun sace Sha'aibu Eje na Ankpa na wucin gadi a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 5:30 na yamma a Ankpa da ke ƙaramar hukumar Ankpa ta jihar Kogi, yayin da yake ƙoƙarin shiga masallaci. Majiyoyi sun shaida wa jaridar Home Angle cewa masu garkuwan da suka laɓe a masallacin sun yi awon gaba da basaraken nan take, kuma ba a san inda suka tafi da shi ba. A lokacin da aka haɗa wannan rahoton, masu garkuwan ba su tuntuɓi iyalansa ba, sai dai kwamishinan 'yan sanda na jihar Kogi, Ayuba Ede, ya tabbatar da afkuwar lamarin, inda ya ce jami'an tsaro ba za su yi ƙasa a gwiwa ba har sai sun ga cewa Ankpa na wucin gadi ya dawo gida. Ya ƙara da cewa 'yan sanda sun rufe dukkanin hanyoyi shiga da fita jihar da nufin ceto mai sarautar gargajiyar. Da yake tsokaci kan batun, kwamishinan watsa labarai na jihar Kogi, Kingsley Fanwo, ya ce ana ƙoƙarin ganin an ceto basaraken lafiya. Kana ya ƙara da cewa gwamnatin jihar tana aiki tare da hukumomin tsaro domin cimma hakan. An sace basaraken ne dai awanni bayan wasu 'yan bindiga sun kai wa tawagar sarkin Ƙauran Namoda, wato Sunusi Muhammad Asha, hari a hanyar Funtuwa zuwa Zaria, wanda hakan ya yi sanadin mutuwar mutane takwas. To a wani labarin na daban kuwa, jaridar Daily Trust ta fitar da rahoto cewa watakila a rufe wayoyin salulan mutane miliyan 161.5 a Najeriya nan da ranar Alhamis, wato 31 ga watan Disambar shekara ta 2020, muddin gwamnatin tarayya ba ta ƙara wa'adin da ta ba kamfanonin ba, to ɗimbin mutane za su samu kansu cikin matsala domin za a toshe layukan wayoyinsu. Ana ganin cewa wa'adin da Dr. Isa Ali Pantami ya bada ya yi kaɗan a gama haɗa SIM da lambobin katin shaidar ɗan ƙasa, inda bincike da Daily Trust ta yi ya nuna cewa zai yi matuƙar wahala mutane kimanin miliyan 160 su kammala wannan aiki nan da kwanaki 14. Yanayin wannan aiki da gwamnatin tarayya ta zo da shi dai yana da ɗaukar lokaci, sannan kuma masu amfani da wayoyin salula suna da matuƙar yawa a ƙasar nan. Alƙaluman hukumar NCC ya nuna masu amfani da wayoyin salula sun ƙaru da kaso 2.2 cikin ɗari a watan Oktobar shekara ta 2020, hakan kuma ya sa adadin masu riƙe waya ya kai miliyan 203.5. A daidai wannan lokaci, hukumar bayar da katin ɗan ƙasa mai alhakin rajista da ba da lambar 'yan ƙasa ta iya yi wa mutane miliyan 42 ne kacal rajista a cikin tsawon shekaru 10. Hukumar ta NIMC a taƙaice Mutane miliyan 40 kaɗai ta iya yi wa rajista tun shekara ta 2010 har zuwa bana, ba za ta iya yi wa ragowar mutane miliyan 160 rajista a mako 2 ba. Masana irin su tsohon shugaban ƙungiyar kamfanonin sadarwa, wato Olusola Teniola, ya ce zai yi wahala a iya wannan aiki domin 'yan Najeriya miliyan 28 ba su da lambar ta NIN. Gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari dai ta ba da umarnin cewa kowane layi ya zama yana ɗauke da lambar ta NIN na mai layin wayar. Ministan sadarwa da tattalin arzikin zamani Isa Ali Pantami shi ne ya ba kamfanonin MTN, Glo, Airtel da Nine Mobile da sauransu kwanaki 14 su yi wannan jan aiki. Kawo yanzu dai wurare 173 ne ake da su a jihohi 30 da suke yi wa jama'a rajista ta hukumar ta NIMC a faɗin ƙasar nan. Sai kuma labarin ƙetare. Hukumar Abinci da Magunguna ta ƙasar Amurka ta amince da fara rabawa da amfani da allurar rigakafin kamfani na biyu, wato Moderna, domin yaƙar annobar corona. Wannan mataki zai bayar da dama ga kamfanin ya fara tura miliyoyin allurar rigakafin domin hukumar ta FDA ta amincewa allurar ta Moderna ne mako guda bayan da ta bayar da irin wannan amincewar ga wata allurar rigakafin na haɗin gwiwa da kamfanonin Pfizer da BioNTech suka haɗa. Amurka ta shirya sayan kimanin allurai miliyan 200 na rigakafin daga Moderna, kuma take yanke akwai miliyan 6 a ƙasa. Amurka ce kan gaba wajen yawan masu fama da cutar corona har ma da yawan masu mutuwa daga annobar a faɗin duniya. Kawo yanzu dai alƙaluman da Jami'ar Johns Hopkins ta fitar na cewa aƙalla mutane miliyan 311,529 ne suka mutu, kuma akwai mutane miliyan 17,269,542 da suka kamu da cutar a cikin ƙasar. Jim kaɗan kafin hukumar ta FDA ta sanar da amincewar, shugaban Amurka mai barin gado Donald Trump ya sanar da al'amarin a shafinsa na Twitter, inda ya ce an amince da allurar rigakafin da gagarumin rinjaye, ya kuma ce za a fara raba shi nan take. To sai kuma labarin wasanni. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da tawagar ƙwallon ƙafar ƙasar Poland, wato Robert Lewandowski, ya lashe kyautar gwarzon ɗan ƙwallon ƙafa mafi shahara a duniya na FIFA a shekarar nan ta 2020 mai ƙarewa. Ɗan wasan ya yi takara ne tare da ɗan ƙwallon tawagar Portugal da Juventus, wato Cristiano Ronaldo, da kuma Lionel Messi na ƙungiyar Barcelona da tawagar ƙasar Argentina, waɗanda a baya su ne suka mamaye gasar suke ɗauka a tsakaninsu. Ɗan ƙasar Poland ɗin dai ya ci ƙwallaye 35 a wasanni 47 a bara, da hakan ya taimaka wa Bayern Munich ta lashe kofuna guda uku a kakar da ta wuce, kuma Lewandowski mai shekaru 32 shine ya zama kan gaba a cin ƙwallaye a gasar Bundesliga da kofin ƙalubale na ƙasar Jamus da na Champions League a bara. Wannan ne karon farko da Lewandowski ya lashe kyautar da ya yi takara ya ɗora a bana kan ƙwazon da ya yi a kafin, kuma masu koyar da tawagogin ƙwallon ƙafa da kaftin-kaftin na mambobin FIFA ne suke yin zaɓen da kuma ta yanar gizo da 'yan jarida guda 200. Sannan 'yar wasan mata Lucy Bronze ta lashe kyautar gwarzuwar 'yar wasan ƙwallo ta mata. 'Yar ƙwallon ta Manchester City da tawagar Ingila, Lucy Bronze dai ta lashe kyautar macen da babu kamarta a ƙwallon ƙafa a shekara ta 2020. To da rahoton wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan wanda ya tace labaran. Ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.